Kun san li'ilafi jalabi ce? Ina da wani sahibi na wanda shi idan al'amura suka tufke bayi da wuridi sai li'ilafi. Idan kuɗi suka maƙale suka ƙi shigowa, to bai da wuridin da zai kama irin wuridin li'ilafi. Wallahi da ya kama kuma sai ka ga harkoki suna ta zuwa, alhairai suna ta buɗewa. Saboda haka wannan wani aikinta ne zan ba da wanda yake haɗe da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hisabin sunan Muhammadu kenan. Saboda haka kada a yi wasa, a riƙe gam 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 gam, a riƙe gam gam wannan aikin da zan ba da da huɗuban gata nan na fitar mana da ita. Saboda haka kada a yi wasa da shi, za a ga shigowan alkhairai sosai da sosai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki ana yin sa litaysiri rizqi wat tijarati wal mali, wato don samun arziki cikin sauƙi da kuma kasuwanci haɓaka shi da kuma samun dukiya. Wannan aiki ana so inda kake sana'a a ce a nan kake yi, ko kuma wato fuska biyu ne, imma ka ɗauke shi kullum ka dinga yi inda kake sana'a, ko kuma ka fara yi masa shimfiɗa. Shimfiɗar ita ce za ka kwan 7 kana yin sa gurbin sallah. To daga nan sai kuma ka dinga yin sa kullum a gurin da kake yin sana'a. A gida kake sana'ar, a kanti kake tafiya, a ina, to sai ka dinga yi. To za ka dinga ganin alhairai suna shigo maka ta ko ina da ina insha Allah. Za ka yi sati guda kana karanta li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Za ka yi sati guda kana karanta ta ƙafa 92, adadin suna Muhammadu kenan, ƙafa 92. So duk gurbin sallah, duk bayan sallar farilla ka yi 92, duk bayan sallar farilla ka karanta ta 92, 92, 92. Kaga za ka yi 92 so biyar kenan a rana. To idan ka yi sati guda, to shikenan kullum 92 za ka dinga yi a gurin sana'arka. A gurin sana'arka. To in Allah ya yarda ko ƙasa ka kasa sai an zo an siya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ƙasa ka kasa sai an zo an siya. Amma ga addu'ar da za ka yi wadda na rubuta mana ita. Duk sanda kai 92 za ka karanta wannan addu'ar. Duk sanda kai 92 to za ka karanta ita wannan addu'a. Ana karanta ta ƙafa ɗaya ne. Eh, ana karanta ta ƙafa ɗaya ita wannan addu'ar. Ga ta: Allahumma bi haqqi ayatika wa asma'ika wa anbiya'ika wa rasulika. To kaga wa rusulika ne a nan. Eh, a gyara. Wa anbiya'ika wa rusulika wa bi haqqi mala'ikatika wa bima fi hadhihi surati min ayatika an tusalliya ala khairil khalqi, an tusalliya ala khairil khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma inni as'aluka si'atan fi rizqi wa as'aluka albarakata allati la yahabuha gairuka wa as'aluka alkhaira kullahu ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan ƙafa ɗaya bayan ka karanta li'ilafi 92 a duk gurbin sallah sai kai wannan ƙafa ɗaya. Allah ka datar da mu. Assalam.